Dausayi. Idan mai sauraro bai manta ba, a baya mun tsaya ne a inda Yasir yake cewa, ƙwarai kuwa ƙanwata, ni kaina ba a bar ni ba. Babban dalilin turo saƙon na san ya samo asali ne tun daga kan matsalar Yazid. Dole ne wannan shine babbar hujjar da masu turowar suke amfani da shi na son cutar da mu. Tarayyar da muka yi wajen bincike shine ya janyo muke fuskantar wannan matsala. Sai dai ina tunani kan wannan matsalar haka ina hakalto cewa duk mai turo saƙon yana yi ne ba don komai ba sai don niyyar fansa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Amma babban yaya, ni fa ina wani tunani akan matsalar. Ehe, faɗi abin da kike son cewa, ina sauraron ki. Dama akan matsalar ne babban yaya. Ina tunanin gaskiya anya kuwa babu sa hannun wanda ya san sirrin cikin gida kuwa? Dogon numfashi ya sauke sannan ya ɗan yi murmushi mai ciwo. Tabbas hakan zai iya kasancewa, sai dai rashin ƙwaƙƙwaran hujja dole zai sa ba za mu yi saurin zargin kowa ba a ciki. Haka ne, addu'a a wannan bigiren shi ne mafitarmu. Insha Allah ko ma su waye ne suke da sa hannu ciki Allah zai bayyana su mu san su. Insha Allahu muna nan muna yi, sai dai ko mu sake jajircewa. Sun jima suna maganganu a kan matsalar har ta kai ga Yasir ya kasa ɓoye wa Jidda matsalar da shi ma yake fuskanta. Nan ya fayyace wa Jidda komai da ya danganci inda aka samo matsalar da saƙonnin da ake aiko masa tun daga ranar farko har zuwa kan matsalar da ta kusa faruwa a yau. A nan yake cewa, na ji matuƙar farin ciki da Allah ya sa kika yi gaggawa zuwa a yau, da ban san menene zai faru da mu ba. Na yi wa Allah godiya kuma ina kan yi a dalilin zuwanki Allah ya kuɓutar da ni daga faɗawa cikin wannan gagarumin matsala da aka so jefa ni. Yadda yake maganar da duk wani damuwarsa da ya warware mata ya sanar da ita sai ya bata tausayi. Duka sai ta ga ita nata ma nafila a kan nasa. Sai da suka shafe aƙalla sama da awa 2 suna tattauna ta yadda za su ɓullo wa matsalar, sannan suka yi sallama suka ajiye wayan. Lokacin da Jidda ta ajiye wayan ta gyara kwanciyarta zuwa rigingine tana kallon saman roof ɗin ɗakin. Nan ta faɗa duniyar tunanin matsalar da ke neman kunno wa Yasir da ma ita kanta kafin ta sami yin bacci. Tun da safiyar ranar Mai Martaba ya yi aike gefen su Yasir haka zuwa gefen Ummi akan duka yana neman su su hallara a babban falo. Jin kiran ya sa su shiga tunanin dalilin kiran na Mai Martaba, sai dai sam sun kasa hakalto dalilinsa na yin haka. Musamman duba da yadda akan ɗauki lokaci mai tsawo kafin irin haka ta faru. Dalilin sun riga da sun san matuƙar ba wani abu ne mai muhimmanci ya taso ba, ko kaɗan Mai Martaba baya taɓa haɗa irin wannan meeting ɗin. Haka dai duka suka hallara a falon tun kafin fitowar Mai Martaba suka zauna jugum-jugum suna sauraron fitowarsa da taraddadin abun da kunnuwansu za su ji. Sai wajen misalin ƙarfe 10 na safe sannan Mai Martaba ya ƙaraso cikin falon. Ɗaya bayan ɗaya suka kai gaisuwa sannan falon ya ɗauki shiru na wani lokaci, inda duk suka tattara hankulansu suka danƙa zuwa ga Mai Martaba. Bin su da kallo Mai Martaba ya yi ya jinjina kai kafin ya yi sallama ya fara magana da cewa, shin ko akwai wani ɗaya daga cikinku da zai iya bayyana min dalilin da ya sa muka nemi ganin ku? Amsa ɗaya ce ta fito daga bakunansu, inda suka tabbatar wa Mai Martaba babu wanda ya sani cikinsu. Cikin nutsuwa da izzar mulki Mai Martaba ya juya ga gefen da Yasir yake, ya ɗan kalle shi sannan ya ci gaba da magana. Mun sani kamar yadda muke a matsayinmu na ahali guda, ba kowane lokaci muke irin wannan taron ba, sai lokaci zuwa lokaci a dalilin afkuwar wani al'amari da muke ganin zai kawo mana ci gaba a rayuwarmu baki ɗaya. To alhamdulillah, a wannan karon ma muna fatan waɗannan al'amura su kasance mana kamar yadda waɗancan suka kasance mana masu daɗi. Muna son yin amfani da wannan damar wajen shaida muku babban dalilin da ya sa muka taru a wannan ranar. Kamar yadda muka sani, kowa cikinku ba shi da burin da ya wuce ya saurari abin da za mu bayyana muku. Alal haƙiƙa kuma a bisa faruwar wasu al'amura masu kyau. Duk da mun san za ku yi zaton wani abu ne daban. Alal haƙiƙa ba wani dalili ba ne daban kamar yadda kuka sani sai don sauraron ra'ayoyinku game da yaranmu a kan karatu. Yasir ne ya ɗago kansa ya kalli Yazid, suna haɗa ido Yasir ɗin ya jinjina masa kai yana murmushi. Dan ya san yau kam dole ne sai Mai Martaba ya taso da maganar da suka taɓa yi a baya lokacin Yazid na gidan yari. Bai ankara ba ya ji Mai Martaba ya kama sunansa. Yasir?
Shin a wannan lokacin da muka yi maganar makaranta da kai ka ce sai ka yi tunani, shin tunanin ne har yanzu baka kammala ba, ko kuwa akwai wani uzuri da kake da shi akan hakan? Sunkuyar da kai Yasir ya yi yana sakin ɗan murmushi ba tare da ya iya magana ba. Jin yadda mai martaba ya shiru bai ce da shi komai ba ya fahimci shi yake saurare ya ji abin da zai faɗa. A nan ya buɗe baki da ƙyar ya fara magana. Ina neman afuwar mai martaba akan wannan matsala da aka samu daga gare ni. Kafin ya kai ƙarshe tuni mai martaba ya katse shi da cewa, kai muke saurare mu ji hujjarka ta ƙin bin umarninmu da ka yi. Sai da ya ja numfashi sannan ya furta, Allah ya taimaki mai martaba. Gaskiya ba ni da wani dalili da ya wuce na jiran ɗan uwana. Jira kuma? Sauran iyayen suka ambata suna zuba idanunsu akan Yasir da ya sake sunkuyar da kai ƙasa. Wane irin jira ne kake masa? Allah ya baka tsawon rai, kamar yadda ya kasance tun tasowar mu wani abu bai taɓa zuwa ya bambanta mu ba. Wannan dalilin ya sa ko da ka min maganar karatu a baya ya sa ban maida hankali a kansa ba. Na ƙi maida hankali ne a saboda ganin cewa ɗan uwana yana wani hali. Wannan ya sa na ji ba zan iya aiwatar da wani ci gaba a rayuwata ba matuƙar ba ma tare. Tun tasowar mu ranka ya daɗe wannan ya jima da zama burinmu. Haka wannan alƙawarinmu ne da muka jima da yi wa juna. Alƙawarin wani abu ba zai taɓa bambanta mu ba. Shi ya sa ko a lokacin da ka yi maganar ranka ya daɗe na kasa ba da amsa a kan maganar. Sannan na nemi da a bani lokaci isasshe da zai bani damar yanke duk wani hukunci. Wannan shi ne dalilin, Allah ya baka tsawon rai, kuma ina sake neman afuwa a bisa wannan kuskuren nawa. Murmushi kawai mai martaba ya yi yana jinjina kai don ko kaɗan bai yi tunanin haka abin yake ba sai yanzu. Amma Yasir, banda shirme irin naku na yara, wannan dalilin sai zai hana ka yin karatu a tun wancan lokacin? Matsalar yarinta kenan, sam ba kwa tsayawa ku yi tunanin gaba da abin da zai faru. Shi kenan rashin tunani sai ya sa ku kasa tunano kun yi ba daidai ba. Komai da kuka aikata kuna ganin sa daidai. Sunkuyar da kai ya sake yi ƙasa ba tare da ya iya ɗaga kansa ya kalli mai martaba ba har ya gama musu nasihar da ya fara musu akan mahimmancin lokaci. Nan a ƙarshe ba tare da ya nemi shawararsu ba ya yanke hukunci akan ci gaban karatunsu nan ba da jimawa. ‘Yan surutai ne suka fara tashi suna shawarwari tsakanin iyaye da ‘ya'yan akan inda ya fi dacewa a tura su karatun. Kafin daga bisani mai martaba ya sake yin gyaran murya alamun da ke nuna musu yana buƙatar su yi shiru. Shiru ne ya ratsa falon cikin ƙanƙanin lokaci sannan mai martaba ya sake kallon su yana murmushi. Albishir na gaba da muke fatan sanar da ku shi ne, a jiya mun yi magana da Hajiya ta kuma sanar da mu insha Allah idan har Allah ya ara mana lokaci cikin satin nan tana kan hanyar dawowa. Saboda haka sai ku fara shirin dawowarta. Na sanar da ku wannan nauyin ne tun yanzu saboda kada wani abu ya gifta na kasa sanar da ku abin da ya kamata ku sani. Muna fatan za ku kiyaye hakan. Murna sosai ahalin suka fara da jin waɗannan labari daga bakin mai martaba kafin ya sa aka yi addu'a ya sallame su gaba ɗaya. Haka taron ya tashi kowa na farin ciki musamman ga Yazid. Dan tun da aka fara maganar da ya ji abin da Yasir ya faɗa yake jin wani yanayi a tattare da shi. Sai dai ko bayan nan bai yi masa maganar ba saboda ya san halin Yasir ɗin. Yanzun sai ya raina masa hankali har maganar ta salwanta. Ba zai taɓa tsayawa su fuskanci juna akan maganar ba. Sai dai kawai ya zuba masa ido lokuta da dama don tun a bayan fitowarsa daga gidan yarin Yasir yake ta masa abubuwan al'ajabi. Dalilin da ya sa ƙimarsa da ƙaunarsa ta sake ƙaruwa a gurinsa kenan. Har ma idan wani abu ya haɗa su da Yasir ɗin ya masa ba daidai ba bayan al'amarin ya lafa sai ya ji rashin daɗin abin da ya yi masa. Kwanaki 3 tsakanin maganar mai martaba da ahalin nasu saƙon isowar Hajiya ya riske su daga ƙasa mai tsarki. Yadda gidan ya kacame da shirye-shiryen dawowarta sai mutum ya yi zaton wani gagarumin biki za a yi. Ko'ina na gidan an canza masa tsari da fasali sai sheƙi da ɗaukan ido yake. Girke-girke kuwa tamkar ana wani mashahurin taron da dubunnan mutane za su halarta. Cikin haka Allah ya sauƙi Hajiya a ƙasar ta Najeriya lafiya cike da jin daɗi da farin ciki kasancewarta a cikin ahalinta. Gefe guda aka gyara mata tare da bayin da za su ci gaba da mata hidima. Wanda a washegarin ranar dawowarta kuma mai martaba ya shirya gagarumar liyafar murna duka ta dawowarta. Kasancewarta babbar mace dattijuwa da kowa ya kalle ta zai san tana da nasaba da gidan sarautar, ya sa manya da dama a ƙasar suka samu damar halartar taron. Cikin shiga ta alfarma kuwa ahalin suka shiga shige da fice a cikin al'umma. Ko ita kanta Hajiya duk inda ta gifta banda ƙarar ƙarafa babu abin da mutum zai dinga ji saboda yadda sautinsu ko kaɗan baya ɓuya.
Duk da girmanta da kasancewarta mai manyan shekaru, hakan sam bai sa ta maida kanta tsohuwa ba kamar yadda al'ummar mu Hausawa kan yi da zarar shekaru sun fara ja musu. Sam Hajiya ba ta haɗa hanya da irin waɗannan jama'ar ba. 'Yar gayu ce ita da kowace budurwa ba lallai ne ta nuna mata sanin me duniyar ke ciki ba. Bayan dawowar Hajiya daga ƙasa mai tsarki da 'yan kwanaki al'amarin tafiyar su Yazid karatu ya taso, kamar yadda Mai Martaba ya tsara kuma ya sanar da su su kasance cikin shiri, don a kowane lokaci za a iya kiran su. Haka har sanda lokaci ya gabato koyaushe cikin shiri ake. Shiri sosai Mai Martaba ya sa aka musu. Cikin hukuncin Allah kuwa a satin jirgin su ya ɗaga daga Naija zuwa ƙasar ta Indiya, inda ba su sauka a ko'ina ba sai a birnin na Bangalore da makarantar da za su yi karatu take. Can haka gurin ya kasance daga ɓangaren kudu maso yammacin ƙasar ta Indiya, a cikin wani gari da ake kira da Karnataka. Gida guda Mai Martaba ya sa aka sama musu da za su zauna don gudanar da al'amuran da suka shafi karatun nasu ba tare da fuskantar matsala ba, a wani estate da ke cikin area Hubli wanda aka fi sani da Hubballi. Haka Mai Martaba ya sa aka haɗa su da bayi masu yi musu hidima zuwa masu kula da al'amuransu daga nan har zuwa lokacin da za su kammala karatu. Duk da a ɓangaren su Yasir ɗin ba su so tafiyarsu da bayin ba, sai don kasancewar hakan umarni ne daga Mai Martaba, ya sa dole suka ja bakunansu ba tare da sun ko iya nunawa a fili ba bare su furta a ji. Because sun san matuƙar maganar ta koma ga Mai Martaba, abin da zai biyo baya ba zai musu kyau. Ko da saukarsu sai da suka shafe aƙalla sati guda da saukarsu ba tare da sun fita ko'ina ba. A cikin sati na biyu ne da zuwansu sannan suka ɗauki hanyar Indian Institute of Science, Bangalore. Tun daga zuwansu garin cikin 'yan kwanakin da suka yi ya sa tuni suka fahimci yadda al'amuransu za su kaya a ƙasar da ma cikin makarantar. Haka tun bayan tafiyarsu babu wani matsala ko wani abu da ya sake giftawa da wasa bare ya shafi rayuwarsu ko rayuwarsu imma a cikin ƙasar ko a ƙasarsu ta haihuwa. Cikin sha'awa da burgewa haka harkar karatunsu ta soma tafiya cike da nasarori. Cikin hukuncin Ubangiji suka maida hankali sosai akan duk wani abu da zai kawo musu ci gaba ba tare da samun wata damuwa da za ta gifta musu ba, bare ta hana su karatun ko ta taɓa rayuwarsu. Rayuwar su Aisha a gidan yari kam ba a iya cewa komai. Izuwa wannan lokaci tuni ta ɗan sauya zani, duk da ba wai kaftin ta sawwaƙe musu wahalar da suke fuskanta ba. Amma zuwan Adda gurinsu ya kawo musu ci gaba. Kasancewar a wannan lokacin sun ɗan samu sassauci da ya rage musu wani kaso cikin irin bautawar da suke da bin duk wani doka da aka shimfiɗa musu a gidan. Har ta kai yanzu kaftin kan sakar musu fuska, batun hantara, zagi ko cin fuska duk babu shi. Tun suna aiki cikin rashin sabo da gogewa har abin ya dawo ya zame musu jiki. Ta kowane gefe kam sun gama ƙwarewa da duk wani aikin wahala na gidan da za a sa su yin. Kimanin watanninsu 6 a gidan wanda ya yi daidai da watanni 5 da 'yan kwanaki da tafiyar su Yasir ƙasar ta Indiya. Aka sallame su bayan Adda ta shiga lamarin nasu, ta biya duk wani tarar da aka gindaya musu. Nan ta kwashe su suka nufi hanyar katafaren gidan da ya kasance mallakinta a unguwar ta Lamiɗo Crescent. Lokacin da Ladidi da Aisha suka yi arba da gidan tuni haɗuwar gidan ya haddasa musu susucewa, don ko cikin mafarki ba su taɓa tsammani ko hakaltowar rayuwarsu da kasancewarsu a irin wannan gida ba, bare kuma har ta kai ga sun ga hakan a zahiri. Tun a bayan fitowarsu kuwa daga gidan kason nan Adda ta zage ta shiga ba su kulawa ta musamman. Ba don komai ba sai don tana buƙatar su koma cikin hayyacinsu cikin ƙanƙanin lokaci. Bayan shekaru 5 da tafiyar su Yasir zuwa ƙasar Indiya. A gefen Jidda kuwa tun bayan da su Yasir suka bar ƙasar take cikin yanayin kwanciyar hankali. Tsakaninta da iyayen gijinta babu wani abu na ba daidai ba. Kullum cikin bawa kowa girma da mutuntawa take, hatta kuwa da tsakaninsu bayi ba ta yarda ta raina wani ba. Duk wanda ke sama da ita a shekaru tana ƙoƙarin ba shi girmansa yadda ya dace. A ɓangaren aikinta ma haka abin yake. Babu wani saɓani da suka taɓa samu da kowa. Kullum cikin hidimtawa iyayen gijin nata take cike da sabo da mutuntawa. Kamar yadda take jin daɗin aiki da su haka suma kowa yake jin daɗin kasancewa da ita. Al'amarin dawowar su Yasir tun da labari ya riski kunnuwan duka bayan gidan kowa yake nan nan. A kullum rana tun da watan dawowarsu ya kama cikin hidima ake a gidan. Babu wani mai samun cikakken lokacin zama. Haka kowane lokaci ba su suke samun lokacin komawa gida ba sai dare. Yau ma hakan take domin kuwa Tun asubar fari bayan sun idar da sallar asuba suka fito daga gida, ita da Inno suka nufi cikin gida saboda ƙarasa shirye-shiryen da ba a ƙarasa ba. Fitowar Adda cikin ado daga bedroom ɗinta tana sauri ya sa ni sakin baki na bi ta da kallo. Shiga ta alfarma tun daga sama har ƙasa haka ta zuba ta. Zallar jan ƙarfe kuwa kaɗai da ta baza a jikinta kamar idan ka kira shi zai tako da ƙafarsa ya kawo kansa. A cikin katafaren falon da ta tsaya turus tana waige-waige kamar tana neman wani abu. Zuwa can kuma a hankali ta saki tsaki sannan ta juya zuwa hanyar staircase. Jikin railing ɗin ta kama tana ɗan ɗaga kanta sama cikin muryar ƙosawa ta shiga faɗin, "Aisha, wai kam ba za ki sauko ba ne haka nan? Kin san fa ke nake jira ko?" Daga can sama cikin sanyayyiyar muryarta ta amsa, "Please Adda, ga ni nan saukowa, ina ƙarasa shirin ne." Siririn tsaki Adda sannan ta juya zuwa saman cushion tana mita. "Ni matsalata da ku kenan ke da uwarki. Duk sanda mutum ke sauri sai kun nemi ɓata masa rai da lokaci. Fi sabilillahi yanzu ƙarfe nawa ne ma, kuma tun yaushe na sanar da ke tafiyar nan?" Ta yi magana tana ɗago tsintsiyar hannunta da ke ɗaure da wani agogon sarƙa ƙirar Gucci. "Wallahi idan baki sauko yanzu ba za ki fito ki tarar da bana nan. Wannan ai iskanci ne. Tun yaushe na ce ki shirya, amma saboda tsabar nuƙu-nuƙu da ya yi miki yawa, kin hau sama kin yi shiru, ke ba tsuntsuwa ba bare na ce dama gadon ku ne zaman sama." Ƙarar takalminta ya sa Adda ɗagowa daga mitar da take zubawa ta bi hanyar da kallo. A hankali cikin nutsuwa 'yar matashiyar budurwar da adadin shekarunta ba za su wuce 23 ba take takawa tamkar ba ta son tafiyar. Nan kuwa tsabar mamakin abin da idanunta suka gani ya sa na bi ta da kallo cike da son gane inda na san mai wannan kamannin. Cike da tantamar inda na san mai wannan kamannin na bi ta da kallo har zuwa sanda ta tsaya a kusa da Adda. Sosai na ƙure ta da ido fuska cike da tsantsar mamaki. Gano ko wace ce ita. A fili na furta, "Aisha." Waiwayowar Adda da Aisha a lokaci guda ya sa ni saurin ɓuya ƙasan staircase gudun kada su hango ni su antaya ni waje. Na shiga leƙensu ta ƙasa. Juyawa na ga sun yi a hankali suka kama hanyar ficewa yayin da Adda ta buɗe murya da ɗan ƙarfi tana faɗin, "Ladidi, mun tafi, sai mun dawo." Cikin sauri ta fito daga ɗaki tana amsawa da faɗin, "To Adda, a dawo lafiya, Allah ya tsare hanya." Daga haka suka fice a gidan cikin motar da Aisha ke driving. Ni dai gaba ɗaya al'amuran sun ɗaure min kai, musamman yadda na ga Aisha da Ladidi sun koma wasu 'yan gayu na ban mamaki. Na san ko ku kuka gansu a wannan lokacin dole ne ku yi mamakin yadda cikin 'yan taƙaitattun shekaru suka koma. A hankali Aisha da ke driving motar cikin nutsuwa ta ɗan waiwaya ta kalli Adda tana faɗin, "Adda, ina muka nufa?" Ba tare da Adda ta kalle ta ba saboda wayar da take pressing a hannunta ta furta, "Royal Palace." Wani uban brake Aisha ta taka a sakamakon jin maganar da Adda ta yi. Hakan kuwa ya haddasa wa Adda yin gaba da baya. Cikin takaici da ɓacin rai bayan ta daidaita zamanta ta kalle ta. "Anya Aisha kina cikin hayyacinki kuwa? Duba yadda kika kusa sawa mu yi hatsari daga tambaya na baki amsa. Sorry Adda." Tsaki Adda ta saki kafin ta juya tana maida waya cikin jaka tana mita. Ga Aisha kuwa tunda ta ji an ambaci Royal Palace tuni ta gama sukurkucewa. Nutsuwarta ta yi tsallen albarka daga jikinta ta fice ta window. Suna tafe tana tunanin abin da zai kai su masarauta. Bayan tunda suke da Adda bata taɓa mata maganar masarautar ba. Zuciyarta ce ta kasa nutsuwa da yawan tunane-tunanen da take. A hankali ta sake waiwayowa ta kalli gefen, muryarta cike da sanyi ta furta, "Adda, me za mu yi ne a can ɗin?" Ba tare da Adda ta kalle ta ba ta furta, "Me na ce miki da zai kai mu?" Shiru Aisha ta yi ba tare da ta iya ba wa Adda amsa ba, tunawa da abin da Addan ta ce mata za a yi a masarautar a safiyar ranar. Driving take amma har lokacin ta rasa yadda za ta fassara al'amarin. A haka har suka yanko ta kan titin da zai sada mutum da ainihin cikin gidan sarautar. Ko da suka samu waje nan cikin harabar gidan suka yi fakin motarsu. Nan suka ci gaba da takowa da ƙafarsu inda suka shiga wuce manyan sorayen gidan sarautar. Jikin Aisha har lokacin bai daina zikirin da yake yi ba. A haka har suka ƙarasa wucewa. Ɓangaren Hajiya suka nufa direct tun kafin su ƙarasa shiga cikin falon da Hajiya ta hango Adda ta fara buɗe baki da fara'a tana faɗin, "Lale marhaban da 'yar uwa rabin jiki Adda." Ba Aisha kaɗai ba hatta da ni kaina da nake a bayansu sai da maganar Hajiya ta daskarar da ni lokaci guda. Na ji ina neman gagara tsayawa da ƙafafuwana.
Ga Aisha kuwa jin wannan magana ta Hajiya nan ita ma ta ƙame ta kasa gaba bare baya. Tsabar mamaki da zallar fargabar yadda aka yi wannan dattijuwar ta san Adda shi ya hana mata samun nutsuwa. Nan take wani irin zafi da gumi suka haɗo mata a lokaci guda. Har Adda ta nemi guri ta zauna Aisha bata shiga falon. Sai da ƙyar bayan ta yi yaƙi da zuciyarta da gangar jikinta sannan ta iya shiga cikin falon ta nemi guri nan ƙasa saman shimfiɗa ta zauna. Cikin ladabi da ban san lokacin da ta koyo shi ba ta duƙar da kai ƙasa tana faɗin, "Hajiya, barka da yamma." Cike da nutsuwa dattijuwar ta juyo fuskarta zuwa gefen da Aisha take kallo ta amsa mata da faɗin, "Barka ka dai, masha Allah. Adda, ina kika samu budurwa ban sani ba?" Ta yi furucin tana bin Aisha da kallo. ‘Yar dariya Adda ta yi kafin ta kalli Aisha tana ba wa Hajiya amsa. "Haba Hajiya, Aisha ce fa ‘yar wajen Ladidi tawa." Ya salam, yanzu Aishar ce ta zama haka? Ai kam dole na kasa gane ta, duba fa yadda ta yi girma. Masha Allah, girman ɗan mutum babu wuya. Ita dai Aisha har lokacin kanta na ƙasa bata ɗago ba. Haka maganganunsu sai sake ɗaure mata kai suke, sam ta gaza fahimtar matsayinsu a wannan gidan. Haka nan ta gaza fuskantar yadda aka yi wannan dattijuwar ta san ta. 4 p.m. at Malam Aminu Kano Airport. Da misalin ƙarfe 4 na yammacin ranar ta Asabar jirgin masarauta da ke ɗauke da su Yarima Yazid da Yasir haɗe da bayinsu da ya taso daga can ƙasar ta Indiya ya yi dirar mikiya a ƙasar tamu ta Naija. A katafaren filin nan na tashi da saukar jirage na Malam Aminu Kano. Tun kafin isowarsu ƙasar kuwa tuni manyan motoci daga masarautar suke tsaye suna jiran su. Har wasu daga cikin 'yan uwa ma sun samu damar halartar wurin, yayin da wasu ke can gida suna jiran isowarsu. Fara bayyana da bayin masarautar suka yi shi ya tabbatar min kuma ya tabbatarwa da 'yan uwa cewa suna dab da bayyana. Cikin shiga ta alfarma duk da kasancewarsu waɗanda suka fito daga gidan mutunci kuma mai cike da al'ada. Sai dai a wannan rana kam kusan sai na ce sun ajiye al'adar gefe. Don kuwa a maimakon na ga sun bayyana cikin shigar al'ada kuma ta masarautar kamar sauran 'yan uwa, sam sai hakan ya gagara don kuwa a wannan rana sanye na hango su cikin suit wacce ta amsa sunanta 'yar asali. Cikin nutsuwa suka fara tako matakalar jirgin cike da nishaɗi da shauƙi mai tattare da nutsuwar rai da ta gangar jiki mai cike da samun nasarori suke tafe. Har suka ƙarasa saukowa murmushin da ke kan fuskokinsu bai ɓace ba. Yadda gurin yake shaƙe da al'ummar masarauta sai ya so ba su mamaki. Da haka dai suka samu suka shige motocin da ke fake suna jiran isowarsu. Bayan gaggaisawa da wasu daga cikin 'yan uwa. Daga nan aka yo musu convoy aka ɗungumo zuwa gidan sarauta. Tun daga ainihin ƙofar farko ta gidan sarautar mutum zai tabbatar da lallai fa waɗannan samari mai martaba na matuƙar ji da su a wannan fada. Yadda aka sake ƙawata fada abin har ba a magana. Su da kansu yadda suka fara ganin sauye-sauye a gidan har sai da abin ya so ba su mamaki. Amma tunawa da ko waye mai martaba da yadda matsayinsa yake a wajensa, nan ya sa mamakin su kaucewa. Tun kafin motocin su fara tsayuwa tuni har 'yan uwan da suka zo taya su murnar dawowa sun fara hallara. Tsayawarsu babu jimawa aka buɗe murfin motar suka fito. Nan fa 'yan uwa kowa ya fara nufo su ana sa musu albarka da taya su murnar samun wannan gagarumar nasara. Da ƙyar suka samu hanya suka nufi ɓangaren Fulani. Nan suka tarar da ita a cikin 'yan uwa turakar tata babu masaka tsinke. Wannan ta sa ko da suka gaisa ba su samu damar zama mai tsayi da ita ba. Suka fice suka kama hanyar ɓangaren Ummin Yasir. Can ɗin ma dai ba ta sauya zani ba. Don yadda suka tarar da turakar Fulani haka ita ma nata gefen yake. Ko da ganin haka sai ya sa su ficewa suka nufi gefen Hajiya. A can ne kaɗai suka ɗan samu rangwamen al'umma. Sai kuma 'yan ƙannensu mata da suka samu damar kammala karatun sakandare su uku da maza mutum biyu. Nan suka ɗan taɓa hira kafin daga bisani suka fice zuwa sashinsu don su ma su samu su huta.